Wallahi rabuwa ake da iska, ko da ita aka haifi mutum kuwa, ko wadda take hana aure ko wadda kuma take hana haihuwa, in dai iska ce, to ka jarraba wannan ka gani ɗan uwa ko ‘yar uwa, ki jarraba wannan ki gani. Eh, ko wadda take hana namiji aure ko wadda take hana mace aure, duk dai abu ɗaya ne, kuma dai iska iri ɗaya ce. Tana cewa ta so mutum ne ta aure shi, don haka duk wanda zai zo za ta kore shi. Ai ta magana yau gobe ka ga abin ya ƙi yiwuwa. Sirrin Ayatul Kursi ce ake samun tumfafiya ƙafa guda 41, sai a rubuta Ayatul Kursi a jikin kowace guda ɗaya. Ɗan uwa, ana shanya ganyen ya bushe a inuwa, kar a sa shi a rana. In ya bushe sai a mutsitstsike shi da hannu, sai a samu alƙalin goma in mace ce za ta yi, sai a samu binta Sudan idan mace ce za ta yi amfani da shi. In namiji ne kuma sai a samu kamfani sai a cakuɗa, turare kenan nake magana, sai a dinga hayaƙi da shi bayan an fito daga wanka kafin ruwan jiki ya bushe. Eh, wannan ‘yan uwa an gwada shi an ga yayi. Eh, in kana tantama ma ka gwada, in kuma ba ka tantama ma dai ka yi. Amma wannan in dai ka yi abin da aka ce, to ko tantama ma kake yi za ta bashi. Eh, idan kuma dama ka yarda da sirri ka yi imani da shi, to ba tantama za ka yi ba, kawai zuwa za ka yi ka ɗauka ka gani. Wannan ko almajiri ne ake kawo ma matsalar iska na rashin aure da haihuwa da kaza da kaza, to a gwada shi a gani. Eh, wannan mujarrabin ne wallahi, sirrin gidanmu ne. Muna fitowa al'ummar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ne saboda halin da ake ciki. Mun san matsalolin dai ba sa wuce wannan. Ya komo a kisa-kisan da ake kawo mana, to sai ka ga a kes 10, to sai ka ga an kawo ma guda bakwai, eh, na maganar aure to ko na iska. To wannan dai kenan, in an gwada kuma za a ga abin da ake so. Izini, liking, sharing, comment.